Sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran za a ji yadda ƙasashen Afirka da dama ke faɗi tashin mallakar tashar samar da wutar lantarki ta nukiliya ta ƙashin kansu, duk da tudu da gangare na ƙalubalai. A jamhuriyar Benin, masu ruwa da tsaki kan al'amuran siyasa na fargabar samun ƙarancin fitar masu kaɗa ƙuri'a yayin da ya rage ƙasa da makonni 3 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya, al'ummar Adamawa na son barka kan matakin gwamnan jihar na gina asibitin kula da lafiyar mata da yara, sai dai suna fatan aikin ba zai zama alkawari irin na 'yan siyasa ba. Akwai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka, sai kuma rahoton kundin 'yan mata. Sai a gyara zama a biyo mu. Sunana Muhammad Tijjani Madalla. Za mu faro ne da batun makamashi a Afirka. Ƙasashen Afirka da dama na fatan mallakar tashar samar da wutar lantarki ta nukiliya ta ƙashin kansu. A yanzu haka ma dai Afirka ta Kudu tana da ɗaya, Masar tana gina ɗaya, sannan a ɗaya hannu Kenya da Ghana da ma wasu ƙasashe da dama suna mafarkin samun nasu tashoshin. Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazarin yadda damar samun nasarar ƙasashen ta bambanta, duk da cewa damuwar jama'ar ƙasashen iri ɗaya ce.
A shekarun 1950 amfani da nukiliya ta hanyar lumana wajen samar da makamashi ya bunƙasa, yayin da ɓangaren soji har yanzu ana ɗaukar sa a matsayin abu mai haɗari. Hatsarin wutar lantarki a tsibirin Amurka a shekarar 1979 da Chernobyl na Soviet Union a shekarar 1986 da kuma Fukushima na Japan a shekarar 2011 sun haifar da masu fafutukar yaƙi da nukiliya a wurare da yawa. Sai dai a baya-bayan nan an ayyana makamashin nukiliya a matsayin abin da baya gurɓata iskar carbon dioxide, kuma don haka baya shafar yanayi. Ƙasashen Afirka da dama na son gina tashoshin samar da makamashin nukiliya. A yanzu haka Afirka ta Kudu ita ce ƙasa ɗaya tilo da ke da waɗannan cibiyoyi guda biyu a Quebec. Amma ayar tambayar a nan ita ce, har zuwa wani lokaci wannan mafarki zai tabbata? A shekarar ta gabata, wani ɗan jaridar Afirka ta Kudu, Tristan Taylor, ya gudanar da bincike mai zurfi kan burin mallakar nukiliya na ƙasashen Afirka, wanda ofishin gidauniyar Heinrich Böll na Jamus ya buga rahoton. Taylor a wata hira da DW ya ce, nahiyar Afirka kasuwa ce ta ci gaba ga masana'antun nukiliya ta duniya.
Africa is blue sky country.
Ya ce, Afirka nahiya ce mai haskakawa ga dukkan 'yan kasuwa, musamman Koriya ta Kudu da China da Rasha. Wannan yanki ne mai riƙe da damarmaki. Nan ne za su iya samun damar bunƙasa kasuwancinsu. Don haka suke da sha'awa ko ƙasashen Afirkan za su iya aiki tare don samun damar yin tayin yin kwangiloli da samun hanyoyin kuɗi. Ina nufin abin da IAEA, wato hukumar makamashin nukiliya ta duniya, ke taimakawa ƙasashen su yi kenan.
Atomic Energy Agency helps countries do.
A cikin shekarar 2024 da 2025 aka tsawaita lasisin tashoshin wutar lantarki guda biyu na Afirka ta Kudu da shekaru 20 kowannensu, duk da cewar daga mahangar masu fafutukar kare muhalli akwai batutuwa da ba a warware ba a wannan cibiyoyin wutar lantarki na Quebec. Francisca de Gasperis, babbar darakta a wata ƙungiya da ke fafutukar kare muhalli a madadin al'ummomin addinai daban-daban, ta danganta hakan da matsin lamba na siyasa.
Well, when we look at best practice from other countries,
Ta ce idan muka yi la'akari da abubuwa da suka faru daga wasu ƙasashe inda suke ɗaukar haɗarin tashar samar da wutar lantarki ta nukiliya da muhimmanci, akwai buƙatar fara yin gwajin kulawa da tabbatar da cewar kayan aikin sa ido sun kasance na zamani. Shin akwai buƙatar sauya wasu abubuwa ne bisa la'akari da darasi da muka koya daga Fukushima da sauran bala'o'i na nukiliya? Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a tantance tun da farko don a ɗora alhakin haɗarin da zai iya aukuwa akan ainihin mai samar da makamashin.
Actual energy producer.
A cewar rahoton ɗan jarida Taylor, Masar tana da mafi kyawun damar samun na'urar samar da wutar lantarki a cikin matsakaicin lokaci. Kamfanin nukiliya mallakar gwamnatin Rasha Rosatom ya fara gina tashar El Dabaa. Sai dai ana ɗaukar burin nukiliya na ƙasashen Sahel kamar Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin abin da ba zai yiwu ba, duk da cewar sun riga sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da Rosatom. A nahiyar Afirka, kamar kusan dukkan tashoshin samar da wutar lantarki ta nukiliya, akwai matsala iri ɗaya. Har yanzu babu amsa ta musamman ga tambayar inda za a adana sharar radioactive da ake fitarwa a cikin na'urorin samar da wutar lantarki cikin aminci har na tsawon dubban shekaru.
Rahoton Zainab Muhammad Abubakar kenan.
To idan muka nufi Jamhuriyar Benin, a daidai lokacin da ya rage ƙasa da makonni 3 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan Afrilu, masu ruwa da tsaki na fargabar samun ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a kamar yadda ya wakana a zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi. Saboda haka ne ma a shafukan sada zumunta gangamin wayar da kai kan mahimmancin kaɗa ƙuri'a tsakanin matasa ke ƙaruwa don ganin dimokuraɗiyyar ƙasar ta tsaya da ƙafafunta. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ba a taɓa samun zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da aka samu ɗimbin waɗanda suka ƙaurace masa a Jamhuriyar Benin irin wanda ya gudana a farkon wannan shekarar ba. Saboda haka ne yawan 'yan ƙasar ta yammacin Afirka da za su fito kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Afrilu ke zama wani babban ƙalubale idan ana son shugaban ƙasa na gaba ya samu karɓuwa ga kowa da kowa. Tuni ma dai hashtag da bidiyon wayar da kan jama'a suka fara yaɗuwa a yanar gizo da sauran kafofin sada zumunta bayan da aka kafa kungiyoyi da yawa bisa wannan dalili. Manufar ita ce neman shawo kan 'yan ƙasar ta Benin da su guji zama a gida a ranar zaɓen shugaban kasa, saboda zaɓen baya-bayan nan ya bar baya da kura. Gerard Viaho, wani mai fafutukar kare hakkin jama'a, na ɗaya daga cikin waɗanda suke neman shawo kan masu kada ƙuri'a a Jamhuriyar Benin, saboda matsalar kawarcewa zaɓe na ci masa tuwo a ƙwarya.
Quand vous regardez les urnes, vous constatez qu'il y a beaucoup d'abstention et déjà c'est les
Ya ce idan aka duba akwatunan zaɓe, za a ga cewa akwai mutane da yawa da ke ƙauracewa rumfunan zaɓe, lamarin da ya kai wani mizani. Sannan akwai adadin waɗanda suka fito kada ƙuri'a da cibiyoyi da hukumomin zaɓe suka amince da su, inda wani kaso mai yawa suka ƙauracewa zaɓe. Wani lokaci har ma dai ya kai fiye da kashi 50 daga cikin 100 na waɗanda suka yi rajista da suka ƙauracewa zaɓe, kamar yadda ya wakana a zaɓen da ya gabata.
À plus de 50% de retrait. Les élections passées ont montré ça.
Wannan matsalar ƙauracewa zaɓe ta fi bayyana a tsakanin matasa na Jamhuriyar Benin, inda yawancin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a a karon farko a rayuwarsu ke ganin cewa zaɓe ya rasa ikonsa na kawo sauyi. Amma don sake samar da shauƙin kaɗa ƙuri'a ne aka kafa ƙungiya mai suna Mon Vote Ma Voix, ma'ana ƙuri'a ta muryata, wacce ke yawatawa a cikin ƙananan hukumomi 75 na ƙasar Benin bisa jagorancin Rodrigue Atiyoge, wanda ya ƙarin haske kan burin da suka sa a gaba.
Les jeunes entre 18 et 35 ans, c'est même pire. Ils ne trouvent même pas l'intérêt aujourd'hui d'aller.
Ya ce ga matasa da ke da tsakanin shekaru 18 zuwa 35 abin ya fi muni. Ba sa ganin amfanin kada ƙuri'a a halin yanzu. Wannan ne ya sa muka kaddamar da wani shiri da ba shi da alaƙa da siyasa da nuna cewa Benin ɗaya muke da ita, kuma muna da alhakin yaƙi da rashin son kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓe, tare da kira ga jama'a da su samu himmar shiga zaɓe cikin mutuntawa.
Promouvoir une participation citoyenne active, massive et responsable.
Sai dai bayan wannan aiki na bayyana muhimmancin kaɗa ƙuri'a ga jama'a, wannan gangami na ɓoye da manufofi daban-daban. Mai sharhi kan harkokin siyasar Jamhuriyar Benin, Angel Tubala, ta ce wannan aiki ta yanar gizo ya zama wata hanya ga masu ƙungiyoyi da samun kusanci ko alaƙa da shugabancin siyasa.
Ils sont sur le terrain depuis déjà plusieurs semaines et le mandat qu'ils se donnent,
Ta ce sun kasance a sako da lungu na ƙasa tsawon makonni da yawa, kuma burin da suka sanya wa kansu shine mayar da hankali kan fitowar masu zaɓe. Manufar ta ita ce watakila don taka rawa a fannin siyasa da kuma nuna wa 'yan takara daban-daban cewa suna yi musu aiki kafin jam'iyyun siyasa su fara aiki gadan-gadan.
La machine des partis politiques ne soit mise en branle.
Adadin waɗanda suka fito kaɗa ƙuri'a zai zama zakaran gwajin dafi na farko da ke nuna cewa shugaban ƙasa na Jamhuriyar Benin da za a zaɓa zai samu sahalewar al'ummar ƙasa ko a'a. Ko Gerard Viaho sai da ya ce ƙarfin gangamin wayar da kai ne kawai zai tabbatar da samun wa'adin mulki mai ƙarfi daga talakawa da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa a Jamhuriyar ta Benin.
An gaishe ka, Muhammad Awal Balarabe. Yanzu kuma bari mu nausa Jamhuriyar Nijar. A jihar Agadas da ke arewacin Jamhuriyar Nijar ɗin, wata ƙungiyar matasa mai suna GMAD ta raja a wajen ceto matasa 'yan tirani da baƙin haure da ke gamuwa da lalurar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ta hanyar wayar musu da kai tare da ɗora su kan hanyar samun kulawa a likitance. Daga birnin na Agadas, wakiliyarmu Tala Amadu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙungiyar matasa mai suna Jimed da ƙungiyar da aikinta shine kula da ba da kariya ga al'umma mazauna garin Agadas da matafiya a lokacin da suka tsinci kawunansu cikin matsalar da ta shafi lafiyar jikinsu ko ta ƙwaƙwalwa, ta yi wani wayewar kai ga al'umma. Hassana Mamman, shugabar ƙungiyar, ta yi ƙarin haske.
Ita wannan activity kin da mun yi, in a ce akwai wani mutum wanda yake yana da wani darura hakan ga, ko yana da Abu da ya sha mishi kai, lokacin da ya zo ya zamne ya yi participate ga wannan activity, in ya manta ma da wannan a lokacin nan, kenan mu za mu iya cewa gurin mu ya cika.
Daga cikin matsalolin da matafiya ke cin karo da su, musamman ma marasa galihu, akwai tsananin damuwa, gamuwa da larurar taɓin hankali da shiga shaye-shaye waɗanda ke da nasaba da rashin kulawa na al'umma. Yahaya Abubakar, matafiyi da ya gamu da larurar taɓin hankali, inda ƙungiya mai kula da lafiyar matafiya ta ɗauki nauyin kai shi asibiti da kuma ya samu sauƙi, ga abin da yake cewa.
Kamar ina aikin daji haka, daga baya sai ni dawo nan ga cikin gari. Kin san komi zawa ne yake ko kana can wajen bida hakan ga, for example, kana turo kuɗi inda tsohi ka zo baka tarlo kuɗin nan ba, in kai ne ya ne situation ka za ta traitement suna min traitement lahiya lau, babu abin da nake ji yanzu.
A cewar likitoci masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, akwai wasu nau'ikan cin zarafi da ke sanya matafiya su game da larura ta ƙwaƙwalwa. Habibu Abdu, likitan ƙwaƙwalwa kuma jami'i ne a ɗaya ƙungiya mai kula da lafiyar al'umma da matafiya, ya yi ma DW ƙarin haske.
Muna kulawa da duk waɗanda suka yi suivre in violence irin wagga likita, muna ɗaukan maganin su kyauta, muna taimaka musu da abinci, kuma en tant que psychologue muna suivre in su saboda a bisa harkar lahiya kwakwalwarsu su zamanto sun samu lahiya ta kai, sun samu lahiya ta ƙwaƙwalwa da kuma ta jiki ba tare da sun ba da kodala ba.
Sai dai a cewar matasan da suka halarci wayewar kan, a ta bakin Muhammad Sabitu, matafiyi ɗan ƙasar Najeriya da ƙasar Algeria ta taso ƙeyarsa Agadas, cewa ya yi.
Ƙasashen nan da muke zuwa kamar nan Nijar, irin su Libya, irin su Algeria, irin su Mali da sauransu, akwai ƙalubale da dama wanda hakan yana haifar da salwantar rayuka na matasa da al'umma da dama, wanda akwai haɗari da dama a ciki. Da shugabanni za su ga irin halin da 'yan ƙasar su suke tsintar kansu a irin wannan yanayi, to matuƙar masu kishin al'umma ne za su tausaya al'umma su kware da gaske.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirin sharhunan bayan labarai daga nan sashen Hausa na DW. Idan muka nufi Najeriya, gwamnatin Adamawa ta ba da umarnin gina asibitin kula da lafiyar mata da yara a jihar, a wani mataki da ake ganin zai taimaka haikan wajen rage yawan mace-mace a tsakanin mata masu juna biyu da jarirai. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana lamarin, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yola.
A wani zama da Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta gudanar a watan Fabrairu na wannan shekaran, ta amince da ƙudurin gina asibitin ƙwararru na mata da yara wanda aka yi wa lakabi da Mother and Child Specialist Hospital. Biyo bayan haka, gwamnatin jihar ta ware kimanin naira biliyan 19 da miliyan 600 domin aiwatar da wannan aikin da nufin magance matsalan yawan mace-macen mata da jarirai da ake fama da ita a jihar, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Adamawa, Chief Felix Tangwami, ya bayyana.
Waɗanda suka fi samun nakasa ko wahala da cuta mata ne da yara. Kuma wani lokaci a je don a lura da su, ba za a samu na'urorin da za a lura da su da shi ba. To muna so a yi wannan asibiti ne domin idan irin abu ya faru kamar haka, ko zubar jini, ko a haifi yaro bai kai lokacinsa ba, za a sa na'urori na musamman a wannan asibiti don ya dinga lura da jinyan mata da yara zalla. In Allah ya yarda, nan da wata na 2, 3 shekara mai zuwa za a kammala da wannan aiki.
Bayanai sun nuna cewa yawan mace-macen mata masu juna biyu da jarirai na ƙara ƙaruwa a jihar Adamawa. To sai dai, yaya al'ummar jihar ke kallon wannan shiri na gina sabon asibiti?
Gaskiya na ji daɗi. Ginin da za a yi don mata da yaran nan zai taimake mu. Duk time da mun zo asibiti, lokacin da mun zo, za mu iya mu gan likita yadda ya kamata.
Yana da kyau, in dai ba irin alkawari na siyasa ba ne, da mu karɓe shi hannu biyu dai da gaske ne. A ce muku an yi alkawarin abu, sai kun sa rai kuna murna, sai abin kuma sai ya zama gashi nan gashi nan.
Wannan abu ne ai na farin ciki sosai, kuma za mu karɓe shi hannu biyu, saboda asibitin mata daban da na yara daban, zai taimaka wurin al'umma, musamman mu da muke wannan yankin.
Gaskiya wannan abun farin ciki ne gare mu iyaye. Fatan mu dai Allah ya sa a yi shi a cikin gaggawa don saboda mu samu cin moriyan shi.
Dangane da wannan yunkuri, masana harkokin lafiya sun bayyana cewa gina irin wannan asibiti na da matuƙar muhimmanci, musamman ma in aka yi la'akari da buƙatar inganta kulawar lafiya ga mata da yara.
In ji Hajiya Rabi Bashir, wata masaniya fannin lafiya a jihar Adamawa.
Zai taimaki al'umma, zai rage yawan samun maternal death, wato mutuwa a yayin naƙuda, sannan kuma zai taimaka wajen mutuwan jariranmu, saboda za a ba su concentration sosai a duba cututtukan da zai musu illa tun da wuri. A.